Yace su kuma 'yan siyasa, yace irin nasu tsafin, yace kala-kala ne. Wani so yake a kashe ɗan takararsa, wani a haukata ɗan takararsa, wani a shashanta da ɗan takararsa, wani kuma a yi masa abin da kowa a garin za a tsafa garin gaba ɗaya, shi za a ta jefa ƙuri'a. Yace akwai kuraye da ake siya, mahaukatan kuraye, da ranta kura za a siye ta. Ka duba rashin mutunci na kura, amma haka za a kamo ta da ranta, a saka mata layu a baki, a ɗinke bakin, a yi rami ƙato, a saka ta a binne. Ice kuraye za a zagaya kusurwar gabar da yamma, kudu da arewa, a binne kura mai fada sai ta mutu a cikin ƙasa. To in kuran nan za ta ƙara magana, ya ce to ba za a ƙara magana akan zaɓensa ba, ko ya ci ko bai ci ba, shi za a ba. Ice akwai kuma wanda hamma da mutum ake yi, ana yanka mutum, ana kashe mutum. Ya ce babbansa wanda ya koya masa bokancin, ya ce malaminsa a bokancin, ya ce malam ya taɓa sawa a kawo masa jarirai guda bakwai. Ya gane, ya ce jarirai sabo haihuwa nake so guda bakwai. Ya ce ba matsala, zuwa yaushe kake so? Ya ce a cikin yaran da aka ɗauko akwai matar da shi yasa kullum na sai na wa mata, ko mata ta je asibiti sai na tura ta dotan ce irin masu zuwa ɗin, Allah sarki an haifi jariri ga yanku mun kawo, kaku kuskara, wata daga nan kawai za ta fita da jaririn. Ya ce ba a yi awa 24 ba, kwana ɗaya kenan, ya ce wallahi sai da aka kawo jarirai guda bakwai. Ina aka samo su? Sakaci aka yi, kashe uwa aka yi, mai ciki aka nema, asibiti aka je aka ɗauko, gidan yara aka je, shi da ya ga jarirai dukansu sabuwar haihuwa guda bakwai. Aka ce da su za a haɗa tsafin. Ya ce shi zai samu duniya komai a yi.